Wanda ke gani nan, ga jama'a nan dai an riga an tsaya cirko-cirko, ana jiran ainihin wato mai girma a gwamnan jihar Kano, wanda kowane lokaci daga yanzu mai girma gwamna zai iya shigowa wannan wuri. Na so kamar da ke gani dai, ga ainihin wato al'umma nan, ga ba mataimakin kwamanda na ainihin wato hukumar Hisba, Sheikh Mujahideen Aminuddin, shi ma yana nan ana dako, ana jiran zuwa mai girma gwamna wannan wuri domin ziyara ta musamman da zai kawo ainihin wato wannan farfajiya ta ainihin wato alhazan jihar Kano. Kamar da ke gani, ga mai girma DG nan na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano tare da ainihin wato chairman Alhaji Yusuf, duk ana nan ana jiran zuwan mai girma gwamnan jihar Kano domin ya kawo wannan wuri ziyara. Masha Allah. Ruwa gashi nan dai, kamar da ke gani, wuri ya cika ya tumbatsa, ana jiran ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano kenan. A wannan da kuke gani shine kamfanin sa nan na ƙasa, wato na ƙasar Saudiya, shine yake kula da alhazan jihar Kano. Kamfani ne mai suna Sana. Wannan kamfani ya shahara wurin samar da abubuwan more rayuwa wurin alhazai, kuma da haka ya sa ainihin wato gwamnatin jihar Kano da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗannan kamfanonuwa na Larabawa domin samar da abubuwan more rayuwa. Ga 'yar uwarku nan, 'yar Najeriya, 'yar Saudiya, Shema, kina lafiya?
Alhamdulillah, ina ƙalau. Ina ƙalau dukan ku baki ɗaya. To Allah ya sa jama'a duka sun yi haji lafiya, za su koma garin su lafiya. Na gode.
Masha Allah. Kowane lokaci daga yanzu, insha Allah, mai girma gwamnan jihar Kano zai shigo wannan wuri domin ya gana da Allah ake na shirye-shiryen zuwa mai girma gwamnan jihar Kano domin ziyartar alhazai wannan wuri. Kamar daga yanzu zuwa wani lokaci muke sa ran zuwa mai girma gwamna wannan wuri?
A'udhu billahi bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka gani, daga yanzu zuwa kowane lokaci ga gwamna zai iya ƙarasowa wannan guri, dan yana hanya ya kusa ƙarasowa, shi sa muka fito domin tarbarsa, domin ya zo ya kawo alhazan jihar Kano ziyara, ya ga halin da suke ciki, kuma alhamdulillah suna cikin yanayi mai kyau da kulawa yadda ya kamata.
Masha Allah, kamar yadda kuke gani a yanzu, ga mai martaba a sarkin Karaye, shi ma ya riga ya zo wannan wuri, kuma ana sa ran zuwan mai girma gwamnan jihar Kano insha Allah. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Ban sani ba wani sako za a miƙa wa al'umma, musamman waɗanda muka bar su a gida Kano, Najeriya.
To, alhamdulillahi, mun gode Allah. Saƙon da za mu ƙara jaddadawa shine muna son mu tabbatar da al'umma cewa mun taho ƙasa mai tsarki, mun yi ta addu'a, mun yi wa al'ummar mu addu'a, mun yi wa ƙasar mu, mun yi wa jihar mu, mun yi wa shugabanni addu'a, musamman mai girma gwamnan jihar Kano tare da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin sauran shugabanni da shugaban majalisa da 'yan majalisar mu da dukkanin jagorori da suke tafi da al'amuran wannan jiha tamu. Mune musu addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa su akan niyyarsu da taimakawa al'ummar wannan jiha tamu da ci gabanta da ɗaukakarta da zaman lafiyarta da amincinta. Saboda haka muna kira ga jama'a da mu da su duka mu koma da al'amuranmu ga Allah, mu yi addu'a, mu ƙarewa kanmu addu'a, mu ƙarewa shugabanninmu addu'a wajen niyyarsu na taimakawa.
Complain yana tasowa daga jihar Kano, ya abu?
Ni ma spy ne na mai girma gwamna, kuma ina ganin da abubuwan da suke kuma wanda zai gaya maka bana zama in shiga nan leƙa can, in shiga nan leƙa nan gurin. Babu wani alhajin jihar Kano da bai ci abinci da kaza ba, ko bai ci abinci da nama ba, ko ya sha shayi. Ina kallon wasu ma madaran ma yadda suke ɗibanta da abin nan da kansu, kuma sai su daɗe ta saboda ta yi yawa. Eh, ba sha iya faɗinta. Saboda haka duka irin wayannan abubuwan, ai ga alhazan nan duka kana kallon su. Saboda haka ina mai tabbatar maka.
Mai girma Kano, kamar da kuke gani a yanzu ina tare da ainihin wato manajin darakta ta ainihin wato gidan talabijin na Abubakar Rimi Talabijin, a Hajiya Hawa Isa Ibrahim. Hajiya, me zaki ce dangane da wannan aikin hajji na bana da irin abubuwan da girma gwamna ya yi?
Alhamdulillah, ai ba abin da za mu sai godiya ga Allah subhanahu wataala.
Ma'aikata na ainihin wato hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano kenan, kamar da suka jeru a wannan wuri, suna jiran shigowar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf dan albarka. Kamar da ke gani, ga suna a jere, an yi dako ana jiran.
Shigowar mai girma gwamnan jihar Kano.
Ni'imar da Allah ya mana a halin yanzu, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Mun gode maka da ka bamu gwamnan Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Mun gode masa shi kuma da ya mana sila ta zuwa wannan guri. Mun gode, muna addu'a Ubangiji abin da ya mana Allah.
Ga mai girma gwamnan jihar Kano kenan, ga mai girma ainihin wato DG protocol.
Barka domin jihar Kano ta yi.
Ga DG protocol yana cewa an cushe, ya kamata a bada hanya, a bada hanya.
A dan buɗa, a dan buɗa, a dan buɗa. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, masu ɗaga hoto, ku yi haƙuri, mai girma gwamna shigo. Masu ɗaga hoto, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, masu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
A'a, za ku lalata harkar, za ku lalata.
Da Allah, da Allah jama'a, ku yi haƙuri, Allah ya haƙuri.
Allah ya ƙara sa mu a cikin dawwamar addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa mana danƙon zumunci na Musulunci. Allah kuma ya ƙara ba mu arziki na jihar mu. Allah ya ƙara ba mu zama lafiya. Dukkan waɗanda suke neman al'ummar musulmai, musamman al'ummar mu na jihar Kano, da wata fitina, Allah ya mana maganin su. Allah ya dawwamar da mu a cikin kwanciyar hankali. Na gode muku ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi ƙwarai ganin yadda hukumar alhazai ta ɗau nauyinku babu dare babu rana na tabbatar da walwalarku da jin daɗinku da kuma lafiyarku. Muna gode wa manya-manyan likitoci da 'yan nasu.